نعم. نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 11 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 31 ga watan 12 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abwabul janaiz an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi yau babi na 54, 54 ko? Babu ma ya ƙuli idza udkhila al-mayyitu ko al-mayyitu al-qabara. Babin abin da mutum zai faɗa yayin da aka shigar da mamaci kabari. To akwai wani ainihin zikiri da ake faɗe da ya ainihin inganta ya tabbata a faɗa yayin da ake sa mutum kabari, ko yayin da shi aka ɗauka za a sa mutum kabari, ce bismillahi wa billahi wa ala sunnati rasulillahi. Haka ake, ba shiru ake yi ba. Dan Allah ana ganewa, ana ɗagawa ku da za ku saka shi zai ku ce bismillahi wa billahi a wata ruwayar wa ala sunnati rasulillahi, ko kuma bismillahi wa ala sunnati rasulillahi. Shine ma'ana abin da za a gaya mana, shine babu wannan ya tabbata ya inganta. حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا أبو خالد الأحمر قال حدثنا الحجاج كجامل لأي بن أرطاتني ضعيفي ne. An gane ko? Eh, zan haka wannan isnadin yana da rauni, sai dai hadisin ya inganta, matanin hadisin ya inganta. Shine sai mu ce masa sahihun ne amma li ghairihi. Akwai wasu hadisan an gane da aka rawaito su, su kuma su suka inganta wannan hadisin. Ai ana ganewa ko? Shine ma'ana sahihun li ghairihi. Amma ba dan waɗansu hadisan ba da sai mu ce bai inganta ba, saboda Hajjaju din da gan shi Hajjaju bin Ardata ake ce mar. An Nafi'in daga Nafi'u, an Ibn Umara daga Ibn Umar. Ibn Umar ya ce annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama kana ya kasance idza udkhila al-mayyitu al-qabara, yayin da aka shigar da mamaci kabari. Idza udkhila al-mayyitu, mun sha faɗi ai, al-mayyitu ko al-mayyitu duk ɗaya ne. Eh, kar ka ji in wani ya faɗa ka ce ka yi kuskure, a duk ɗaya ne. Al-mayyitu, al-mayyitu, da mun yi wannan bayanin a can can baya. Annabi ya kasance idan aka shigar da mamaci cikin kabari, ƙala yana cewa, wa ƙala Abu Khalidin, Abu Khalidin marratan wani jikon cewa idza wudi al-mayyitu fi lahadihi, idan aka sanya mamaci cikin lahadin nasa, lahadu kabarinsa kenan, cikin lahadu. Ƙala marratan, wani jikon wata ruwayar wani jikon cewa yake yi, annabi yana cewa bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillahi. Kaji abin da annabi yake faɗi duk sanda aka sa mamaci cikin kabari. Wa qala marratan, a wata marra din kuma, ai ma'ana wani jikon cewa yake yi bismillahi wa billahi wa ala sunnati rasulillahi. To kaji an samu nau'i biyu, an gane wannan ba shakku ba ne. Cewa wani jikon ga yadda yake faɗe a hayanan a hayanan kenan. Wani jikon in za a sa mamaci a kabari annabi na cewa bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillahi. Wani jikon sai ce bismillahi wa billahi wa ala sunnati rasulillahi. Wanda duk ma'anarsa ɗaya, kawai bambancin lafazi ne. Dan Allah ana gane duk bambancin lafazi ne, amma duk ma'ana ɗaya ne. Dan haka kai ma a hayanan din sai ka rinka yi. Za ka ce bismillahi wa billahi wa ala sunnati rasulillahi.
Kana cikin masu kamawa kenan.
Eh to haka ne. Eh, ko da ke ba kana ciki ba, ko baka ciki, tunda an ce qala idza udhila, idan aka shigar, kaga ba lalle shi yake kamawa ya shigar ba. Ina fata an gane, yayin da za a shigar kana dai wajen kuna tsaye sai ku ce bismillahi wa ala wa billahi wa ala sunnati rasulillahi, ba sai kana ciki ba mala.
Kalmar shahada.
Eh.
Kalmar shahada da ake zuwa la ilaha illallah.
To kaga wannan ba a yi kenan. Ka gani malam yana nusatar da makon da za shi ka ce la ilaha illallah.
Ya kaga ba a ji mun rawaito ba, ba a ji an rawaito ba. Kaga tunda ma ya qulu idza udkhila al mayyit al qabara, saboda haka ce la ilaha illallah. Ka gane, kaga wannan bai halatta ba kenan, ba daidai ba ne, ba sunna ba ne. Me sunna? Rashin wataƙila ba su san sunna ba ne su ma. Wataƙila da sun san sunnan suna zuwa makarantar annabi da ba su faɗa haka ba, ko ba haka ba ne? Ko Allahu akbar, a'a, bismillahi wa billahi wa ala sunnati rasulillahi, ko bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillahi, haka ake yi. Wani jikon yake ji an yi shiru saboda ba sa zuwa makarantar annabi, ko ba haka ba ne? Ita Allah ya datar da mu. Malai ya ce an Ibn Umar, an karbo daga Ibn Umar radiyallahu anhu ma ya ce annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama kana ya kasance idza udkhila al-mayyitu, idan aka shigar da mamaci al-qabara, kabari. Qala Abu Sa'id al-Ashajji ya ce, wa qala Abu Khalid, Abu Khalid ya ce marratan, wani jikon kenan, an gane cewa idza wudi al-mayyitu, idan aka shigar da mamaci fi lahadihi, cikin lahadinsa. Qala Abu Khalidin, Abu Khalidin ya ce marratan, wani jikon cewa bismillahi, an gane, da sunan Allah muka sanya wannan ainihin na sanya wannan mamaci cikin kabari, ko aka sanya wannan mamaci cikin kabari. Wa billahi, da umarnin Allah, an gane, da hikimar Allah, ko da ƙarfin Allah, ko da taimakon Allah, shine ma'ana kuma billahi. Can da sunan Allah muka sa ɗan uwanmu cikin kabari, nan kuma da taimakon Allah, da hikimar Allah, da umarnin Allah, an gane, muka sa shi cikin kabari. Wa ala millati rasulillahi, mun sa shi cikin kabarin nan akan tafarkin addinin Allah, akan tafarkin annabi, ala dariqatihi wa dinihi, mun sa mamacin nan namu a cikin tafarkin annabi, an gane, ma'ana ya mutu bisa tafarkin annabi, bisa addinin Allah, akan haka muka binne shi. Wani jikon kana cewa wa ala millati rasulillah, wani jikon wa ala sunnati rasulillah, ce muku duk ma'anarsu ɗaya ne. Wal muradu bi millati rasulillahi wa sunnatihi wahidun, duk ma'anarsu ɗaya. Mun sa shi bisa tafarkin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malai ce wannan hadisi na Ibnu Umar gangariya ne, hadisi ne sahihi, amma wani zai iya cewa kaifa yasuhu, malam ya zaka ce mana ya inganta? Wa fi Hajjaj bin Ardata, mana ce ku jamal layi ba, akwai Hajjaj bin Ardata. Yace inna ma sahha, ya inganta ne li shawahidihi. Ka gani, akwai hadisan da suke supporting ɗinsa, domin fa hadisul babi, hadisan wannan babi tashahadu lahu, su suka inganta shi, su suka yi mashaida. Don haka fa biha yasihhu, an gane, da waɗannan hadisan muka inganta wannan hadisi. Akwai ayyuma guda 12 da suka fitar da wannan hadisi. Malam qala jami'a afallahu anhu ya ce hadhihi al ahadisu, waɗannan hadisai ɗin nan ya kawo su da ya ce bi shawahidihi ɗin nan, an gane, ya ce hadisai ne wa in kana fiha maqalun, su ma a cikin su akwai maganganu, wani ya inganta, wasu ba su inganta ba. Yace amma illa anna majmu'a, dama ya hadisai sukan inganta idan an tattara su, ko sai ka ji an ce hadha hadisu haga hadhihi al ahadisu sahiha bi majmu'i turuqi. Idan an tattaro ruwaya, wannan abu ne daga magabata tun talatale, sukan inganta hadisi bi majmu'i turuqi. Idan an samu hadisai gaba ɗayansu suna da yawa, amma kuma akwai su dukkansu suna da rauni, sai a duba raunin, in dai duk kaɗan ne raunin, to sai a tattara su a ce lallai hadisin yana da tushe. Da ba shi da tushe ba za a samu ruwaya da yawa ba. Wannan ya rawaito, wannan ya rawaito, nan ma an rawaito, amma kowace channel idan mun bi akwai rauni, sai mu ce ya inganta. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun, kaji ba, shi ma ya bashi daraja, ya ce hasanun ne, amma sai ya ce garibun, garibi ne, ai ma'ana da'ifi ne min hazal wajahi, ta wannan channel din. Ba mun ce akwai Hajjaju bin Ardata ba, sai yasa shi ma abin da ya faɗa kenan. Amma me yasa ya ce ma hasanun? Shi ma Imamu Tirmidhi ya san akwai wasu hanyoyi da aka rawaito hadisin da Allah ana ganewa wanda ya inganta, sai yasa kaji ya ce ma hasanun ne amma kuma garibun ne min hazal wajahi. Eh, hadisi ne mai daraja hasan, malam ya ce kai sahihi ma ya daga, ba za a ce man ma hasanun ba. An gane me isa? Inna ma hassanahu, Imamu Tirmidhi ya hassana shi ne wa in kana fi sanadihi al-Hajjaju bin Ardata, duk da cewa a sanadinsa akwai Hajjaji bin Ardata, lime li shawahidihi, kaji ba, sai yasa shi ma ya ce mar hasanin, shi ma ya sani. Domin me? Wa qadaru ya hadha hadisu, an rawaito wannan hadisin min gaira hadha wajhi, ba ta wannan dariƙar ba, ba ta wannan hanyar ba, an Ibn Umar, daga Ibn Umar, an annabi, daga annabi. An rawaito da dama ɗalibai An gane, ɗaliban Ibn Umar, ba wai shi kadai wannan ta hanyar Hajjajin ba, sun rawaito wannan hadisin daga Ibn Umar, shi yasa hadisin ya inganta. Warawahu abu, gashi nan zai gaya ma hanyoyin, ga ɗaya daga cikin hanyoyin. Warawahu Abu Siddiqin Najiyu, Abu Siddiqin Naji ma ya rawaito hadisin nan an Ibn Umar, daga Ibn Umar. Ka gani, ka ga ba lalle ta wannan hanyar ba. Anin nabiyin, daga annabi. Wa qadaru ya kuma an rawaito an Abi Siddiqin Naji, daga Abi Siddiqin Naji, an Ibn Umar, daga Ibn Umar, mawqufan aidan. Shi ma an rawaito shi, an ce mawqufan ne, ma'ana Ibn Umar ne aka ce ya faɗi maganar, bai jingina ta zuwa sayyidina Rasulullahi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka shine a nan qala al-jami'u afallahu anhu, babban malami mai tattara mana sharhin hadisin nan ya ce khulasatu ma taqaddama, kai a dunkule dai abin da ya gabata, annal hadisa, shi wannan hadisi yanzu da makaranta, sahihun mawqufun, sahihi ne in an jingina shi zuwa sayyidina Umaru. Malai ya ce duna shakkin, babu kokonto, domin li'anna mimman waqafahu, daga cikin wanda suka rawaito shi suka jingina shi wajen Ibn Umar, Shu'ba, Shu'ba ko ƙarshe ne wajen inganci, Shu'ba yana ciki, wa Hishamu, da Hishamu Dustawai. Wa kazalika al-marfu'u, ya ce haka an daga hadisin an ce annabi ne ya faɗa, sahihun aidan, shi ma gangariya ne, sahihi ne. Yace li'annahu, domin lamarin da sha'anin, wa in kana fi sanadihi Hajjaj bin Ardata, duk da cewa a sanadin akwai Hajjaj bin Ardata, wa tabahu Lays bin Abi Sulaimin, Lays Imam mutaba'a. Mallan kaji kuma da sauran yanzu mallan yana ta cizo na, na ce ba za a ɗauko ta ba. Yace duk da cewa ainihin akwai Hajjaj bin Ardata, to ai akwai Lays bin Abi Sulaimin yaman mutaba'a, duk da cewa dukkan su ma da'ifai ne, amma kuma akwai hadisai da aka roto a babin ai da yawa, kamar yadda Imam Tirmidhi zai faɗa, su suka inganta hadisin, su suka tabbatar mana da hadisin ya inganta. Farin ɗan samala.
Ai da na sama ka ci gaba.
A'a, ba komai ba. Lai na ji ya fara gigita ni. Da na irin wani. Yana son duhu, gaskiya ne. Gaskiya ne. Yana son duhu tabbas kuwa. Ita ɗan wannan ɗin. Amma dai na kamata. To madalla. Jama'a ana gane karatun da kyau? Malam yake cewa wala mai zakur al-musannaf qala al-iraqi, babban malami Iraqi ya ce a nan babban malamin mu Imam Tirmidhi bai ce wa fil babu an kaza an kaza ba kamar yadda ya saba al'ada, ko ba haka ba ne, ko bai faɗa ba, ya ce amma an samu an gane gaira hadisi Ibn Umar, hadisin Ibn Umar kawai ya kawo ko a cikin matani, amma a ka'ida yakan ce wa fil babu an wani, to bai kawo ba, sai ce amma akwai anil Bayadi, an karɓo irin wannan hadisin daga sahabin annabi mai suna al-Bayadi, walahu suhuba, sahabi ne, wa Wasilatu bin al-Asqai, an karɓo irin wannan hadisin daga Wasilatu dan Asqau. Allah ya datar da mu. Malam yake cewa daga cikin fiqhin hadisin nan, malamai sun ce a cikin hikimar da aka ce a ce bismillah ɗin nan, an gane, inda idkhalil mayyit al-qabara, yayin da za a shigar da mamaci kabari, annahu ai istuhibba, ai daman an so ko, ai daman an ce sunna ne liman da hala manzila, in mutum zai shiga gidansa ko ya ce bismillah, sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ai akwai hadisin da ya inganta da aka ce an so duk mutumin da zai shiga gidansa ya ce bismillah. To wa hadha awwal manzila, kabari ma farkon masauki ne min manazilil akhirati, daga gidaje, daga masaukin mutum na lahira. To sai yasa in za a shigar da shi ake so a ce bismillah din, kamar yadda ai yana kana raye ma duk sanda zaka yi gidanka an so sunna ne ka ce bismillah assalamu alaikum wa rahmatullah. Ana ganewa? Walamma kana almayyitu, to da mamaci ya zama ba zai iya ba, tunda za a shigar da shi ai ba zai iya bismillah ba, ku da za ku shigar da shi sai ku yi masa bismillah. Ka ji dalilin da yasa hikimar da in za a shigar da mamaci kabari ake cewa bismillahi wa billahi wa ala sunnati rasulillahi. Ana so duk sanda za ka shiga gidanka ka ce bismillahi, sannan sai ka zabga sallama. To yanzu mamaci ba zai iya ba, to shi yasa ake masa. Fiƙo na uku, malam ya ce an rawaito daga wasu daga cikin sabon annabi wasu lafazan daban in za su higar da mamaci. An rawaito, ina fata an gane da kyau ko, sukan ce bismillahi su ma sukan faɗo wasu lafazai daban-daban. Daga ciki Akwai daga ainihin wato Abu Mudrakil Ashja'i an Umara annahu kana yaqulu, ya kasance yana fada, idza udkhila al-mayyitu al-qabra, idan aka shigar da mamaci kabari sai ya ce Allahumma aslamahu ilayka al-ahlu wal malu wal ashiratu. Shi wannan sahabi abin da yake faɗe kenan, ya ce wa dhanbu azimun faghfir lahu. Rawahu Ibnu Abi Shaybata. Ibnu Abi Shaybata ne ya ainihin rawaito wannan karatu, ya fitar da wannan karatu. Sai ya ce Allahumma aslamahu ilayka al-ahlu wal malu wal ashiratu wal dhanbu azimun faghfir lahu. Wai iyali, Allah sarki, ina son lalle sai ya zo. To Allah ka bashi lafiya, ya baka lafiya. Eh, Allah sarki, Allah ya baka lafiya. Eh, jingina ba.
Zai iya zama da kansa?
Zai iya. Allah ya baka lafiya, ya taimake ka. Wai ma'ana banda lafazin nan na annabi an samu daga sahabbai su ma suna faɗan wani lafazi daban. To in ya tabbata ba matsala, za a iya yi. Shine ka'ida, in ya tabbata ya zuwa sahabba, domin aikin sahabbai ya halatta. An gane? To shine malamin yake dan rawaito mana irin abubuwan da ya tabbata daga sahabbai an samu suna faɗan wani lafazin yayin da za a sa mamaci. Shine aka kawo mana na Abu Mudrakil Ashja'i, shi kuma an karɓo shi daga Umar, Sayyidina Umar ya karɓo mana, yake cewa Sayyidina Umar idan an shigar da mamaci kabari yakan ce Allahumma aslamahu ilayka al-ahlu wal malu wal ashira. Allah, iyalansa da dukiyarsa da danginsa duk gaba ɗaya sun sallama shi zuwa gare ka. Wa zambu azimun, Allah ka san dai zunubi yana da girma, zunubai suna da yawa, ko yana da zunubi mai yawa ma. Faghfir lahu, Allah ka gafarta masa. Rawahu Ibn Abi Shayba. Na ce muku daman sunan na Ibn Abi Shayba musannaf ake ce mar, littafi ne da yake kawo mana maganganun annabi da kuma mafi yawan maganganun sahabbai. Ba littattafai da suka tare mana ayyukan sahabbai da maganganun sahabbai littattafan nan guda biyu, da musannaf na Ibn Abi Shayba 20 ne, da kuma musannaf na Abdurrazzaki guda biyu ne. Wanda na ce muku Albani ya yi takaici, ya ce ya so ya taƙiƙin su kafin ya mutu. To amma tunda ayyukan da yawa, dama me ya fara? Sai ya fara da taƙiƙin maganganun annabi. Dama shi ne a haƙo a fara da hadisai tukun, in an gama sai a taho kuma taƙiƙin maganganun sahabbai. To na ce muku kuma yanzu an samu malamai suna ta tayi, ko da ba su ɗau littafin ba, sukan ɗau hadisan da suke ciki su bi diddigin su su inganta mana ma saha. Akwai wanda ya yi as-silsilatul asaru as-sahiha. Asaru, an ce asaru, maganganun sahabbai da ayyukan sahabbai. Wataƙila yana nan yana ta tayi don muna ƙauyen ilimi ne, domin ni masu fili biyu na samu, kowanne 350 ya kawo a ciki, maganganun sahabbai da tabi'ai 350, na biyun ma 350. Mai yiwa ya ƙara domin tsari ya ɗauka irin na Albani da ya yi as-silsilatul ahadisu sahiha. An gane, Albani kafin ya mutu ya yi sifili aƙalla bakwai na keji, wajen bakwai ce, yanzu 350,000 ce. Kwanan nan a kasuwa na je na tambaya, amma da 15,000 ce a garin nan. Haka na taɓa zuwa na siyo, aka kai ta wata labirare, wata bai Allah da ta ba da kuɗinta ta ce a siyo a kai a kasa a labirare. Tana nan a labiraren SAS a lokacin ina chief librarian. An gane, ta ce a kawo, aka siya aka saka a sannan 15,000 wallah muka siya ta. Ni ma a lokacin ya gagara in siya da kuɗina. Da muka je Saudiya ne ƙoƙarin in siya, Allah bai kaddara mun ba. Yanzu 350,000. Wannan tsari da ya bi sai aka samu ne irin tsarin sa. Kaga yi silsilatul asari as-sahiha, ai ma'ana maganganun sahabbai da tabi'ai. Ina fata an gane ko. Aka taba kawo sufuli na ɗayan, an gane ko, aka kawo sufuli na biyun. Ba mamaki yanzu fa ya ci gaba da yi, inda yana raye ci gaba zai da yi, dan shi malabanin da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya ya rinka yi. In ya ɗaya sai a buga, sai ya ƙara yin ɗaya a buga, da haka kafin ya mutu ya guda bakwai. Dan Allah kuna ganewa? To muna ƙauyen ilimi. Da akwai kuma ma saha, an gane ko, an sahaba, shi ma wannan duk za a iya duba. Shi ma littafi ne da aka yi akan ma saha, abin da ya inganta daga sahabbai wa tabi'ina da tabi'ai. To iri irin su ne, suna da kyau. Wa minha, daga cikin irin maganganun da aka samu na abin da waɗansu daga cikin magabata suke faɗe, ma rawahul Baihaqi.
Abinda Imam al-Baihaqi ya rawaito min ruwayati Umair bin Sa'id an-Nakhai kale ya ce shahidu Ali, kaji ba na halarci Sayyidina Ali bin Abi Talib wa qad adkhala mayyitan fi qabrihi, ya shigar da wani mamaci cikin kabari, shi ma faqala ga abin da ya ce: Allahumma abduka wa ibn abduka nazala bika wa anta khairu manzulin bihi wa la na'lamu bihi illa khairan wa anta a'lamu bihi kana yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah faghfir lahu dhanbahu wa wasi' lahu fi mudkhalihi. Kaga kama zaka iya tun daga shi ne ya ce mana wallahu ta'ala ne alamu. Sai da na Ali yana faɗi ina cewa Allah wannan bawanka ne kuma dan bawanka ne, gashi nan ya sauka gare ka, kuma kai ne fiyayyen wanda kake karɓar mutum kake bashi masauki, kai ne mai fiyayyen masauki. Wala na'lamu bihi illa khairan, ba wani abu da muka san wannan bawan Allah yana yi Musa ya alkhairi, alkhairi muka san shi da shi, kuma wa anta alamu bihi, kafi kowa sanin sa, kuma mu mun san ya yadda Allah ilaha illallah, babu wanda ya cancanta abota mar sai kai, wa anna Muhammadan rasulullah. Kaga tawassuli ne da imaninsa, ko ba haka ba ne? Mun yadda ya tabbatar ya yadda annabi Muhammad jakadan Allah ne. Allah ka gafarta min zunubansa, Allah ka buɗa mar inda aka shigar da shi ɗin nan, kabarin nan kenan, Allah ka buɗa mar. To wannan ya tabbata an samu magabata suna yi. Babu ma ja'a fi thawbil wahidi yulqa tahta al-mayyiti, babi na 55, babin da ya zo akan tufafi ƙwaya ɗaya a wurga shi ko a sanya shi ƙasan mamaci fil kabarin a kabari. Shin yanzu ya halatta kenan? Imamu Tirmidhi yana nufin ya halatta, ba wai lalle sai annabi ba, annabi aka yi wa. In mutum za a sa shi a kabari ya halatta a ɗauko ɗan wani ɗan bargo haka, ɗan wani mayafi haka, a shimfiɗa shi a ƙasan kabarin, sannan a ɗora shi, a kwantar da shi a ciki. Ba kama a kwantar da shi kawai a dandare ƙasa ba, haka muke ba. A samu ɗan wani bargo ko ɗan wani hirami, da Allah yana ganewa, a ɗan fara shimfiɗawa sannan a ɗauko a sa shi. Malam ya halatta. Abin da isa ya wannan babi da sai ya ce ga annabi, yana nufin ami ne. Za mu ji sababi an yi wa annabi ne, amma ya halatta. An gane, za mu ji maganganun malamai, ya halatta. An gane, a ɗauko ɗan wani bargo a ɗan sa a ciki, an gane, a shimfiɗa mar, ballantana wataƙila koma ba komai. An gane, wai ko da ruwa yana tsatsafowa ko kuma ainihin akwai tsakuyoyi, ina fata an gane, a ce bana ɗan shimfiɗa mar yadda duma, an gane, ɗan wani mayafi, sannan a kwantar da shi. Malam ya halatta, ba hususiya ce ta annabi ba. Bari mu ji. حدثنا زيد بن أخزم الطائي البصري قال حدثنا عثمان بن فرقد قال سمعت جعفر بن محمد عن أبيه، daga babansa Muhammadu, Muhammad al-Baqir kenan. قال ya ce allazi alhada qabr rasulillah Abu Talhata, wanda ya gina lahadin annabi sunansa Abu Talhata, wanda ya gina kabarin annabi lahadu, sai sai ya ce alhada, daga lahadu aka ɗauko alhada. Ma ma'ana alhada? Waye ya gina wa annabi lahadu? Abu Talhata ne, shi ya gina man lahadu. Wallazi alqal katifata, wane ne ya sanya mar katifa? An gane ko shine wani ɗan zani ne, wani bargo ne, kar ka ɗauka katifa irin tamu, sun fassara ta. An gane, mu ma har yanzu katifaton sai mu ce katifa, ka san Bahaushe ba iya faɗa ɗa'i, amma kar ka hararo katifa irin tamu. An gane, a fassara katifatun da suka yi cewa suka yi wani bargo ne, wani bargo ne shine katifa. Ka gane, amma kar ka ɗauka katifa ce irin tamu Dunlop aka ɗauko aka sawa annabi, irin wacce muke kwanciya. Ina irin katifan nan tanaka irin ta 'yan malam me yan sakandare, to ko yan sakandare ba ta kai ba, ai akwai wata mai fale-fale kuma ma ko wacce za a ga da muna ɗan kwanciya a kanta sanda muke yara can, ko da ake irin siddin mashin da su, ko kaurinta ba ta kai ba. Dan Allah ana ganewa, domin cewa suka yi mayafi ne da shi annabi yake katifa. Da Allah aka taɓa linka ma biyu ma, sai da ya ce Aisha wani irin bargo kika samun haka? Ta ce linka ma ne. Ya ce kakki ƙara linkawa, kakki ƙara linkawa, ki bar shi a yadda yake. Mayafi kawai a shimfiɗa shi mala, an gane, bargo kawai a shimfiɗa shi, a haka annabi yake kwanciya. Bai taɓa kwanciya akan katifa, kakka hararo irin katifar da muke kwanciya. An gane, ko irin tanakan nan ma kakka hararo irin ta yan sakandare ba ta kai ba wallahi. Ballantana irin tamu Dunlop ake cewa, ko manya-manya, wata malam wacce ba sai an sa gado ba, mai sufurin ba sai an sa gado ba, takan girman haka ba.
Ga mutum ya kwanta yana tuburki ne da malam yasa kake makara. Wallahi annabi bai taɓa kwanciya akan wannan katifar ba. Kai magabata ma ba su taɓa kwanciya akan irin wannan katifar ba. Kalmar katifa a nan mayafi ne mai ɗan kauri haka daidai gwargwado. Don Allah yana ganewa. Na gaya ma linka mashi Aisha ta yi. Ina na cin targhib wa tarhib, annabi ya ce kake ƙara linka mu. Ko ya aka samu. Ita ma cewa ta yi ba ta aka ba, ba nata ba ne wallahi, ba ta da wannan arzikin. Ta ce wallahi wata baiwa Allah ce ta yi koma da shi, shine na dan linka ma shi haka. Ta ce to kada ƙara linka shi, kai mai mutar kayanta. Ta yurdihi ilaiha, a ƙyale mun mayafi na wanda bai da wani kauri sosai, da rinka kwanciya a kai mala. Kaji malam, duniyar nan ba mutsakawa ba, fantama ba. Amma yadda mu muka zo muna ta mutsakawa, muna ta fantamawa malam, sai yasa ladan mu yake raguwa a wajen Allah, kiman mu da darajar mu take raguwa a wajen Allah. Allah da gaske nake gaya muku. To wannan katifa din, an gane wannan mayafin, ka fasara shi da mayafi, dan wani ya ce katifa, ya ɗauka katifa gingime mai akai kabarin wani. Wannan mayafin allazi alqal katifata, wanda ya wurga ko ya sanya wannan mayafin ta hatahu ƙarƙashin kabarin annabi, Shuqranu sunansa, Shuqranu wani bararren bawansa ne, maula rasulullahi. Kaji ga ya fasara ma bararren bawan annabi ne. Yana daga cikin wanda aka yi wa annabi wanka, shi ma yana daga ciki, ya caba, yana daga ciki. Kamar yadda wani littafi na taɓa ji mala, saboda daƙiƙanci mala, an gane ko, da halakar da al'umma, wai duk mutumin da ya haddace sunayen wanda suka yi wa annabi wanka dan aljanna ne. Dan Allah ka ci ai littattafai ne can irin na da malam, muka ta haddace su a lokacin, su biyar ne muka ta haddace su. Kai dan Allah ka ji, dan Allah ba nasi ba komai, haka kawai ya gaji shehu ne malam sun kirkiro abubuwa suna ta faɗi. Malam kaje ka karanta ainihin wato Ihya Ulumuddin na Gazali, malam shi ya zo da irin wannan abubuwa. Suna nan shuyuhu da yawa da suka rinka hawa martaba annabi, su ce ma abu kaza sunna ne, abu kaza mustahabi ne, suka yi ta kawowa kuma ya ta kawo su malam a ciki. Ina fata an gane, Allah ka tsare. Shuqranu sunansa. Qala Jafarun, Jafar ya ce wa akhbarani Ubaidullahi bin Abi Rafi'in. Ubaidullahi bin Abi Rafi'in ya ban labari, kala ya ce sami'tu Shuqrana, ni na ji Shuqrana ya kula yana cewa ana wallahi darahatul qadifata, na rantse da Allah ni na sanya wannan bargon tata Rasulullahi ƙarƙashin annabi fil kabarin a kabari. Wannan hadisin ya tabbata, yana nan a Muslim. Kwanan nan ma mun yi shi a cikin ainihin Sahihu Muslim a Kitabul Janaizi. Ina fata an gane, kuma iya nan din shi ya tabbata cewa ni na sa. To ma'ana da ya sa ɗin nan, duk cikin sabon annabi babu wanda ya ce a fitar da ita, a cire ta. Sai sa aka ce ya halatta kenan. An gane, kuma Ubangiji ya yadda ba a cire ta din ba, lalle ya halatta kenan. Dan da Allah bai so bai yadda ba, ai an kawo me ina, ai an kawo likafani mai daraja na alhariri ko da aka ce a lulluɓe annabi da shi, har sun lulluɓe ma. Abdullahi, an gane, dan sayyidina Abubakar shi ya kawo shi, har an lulluɓe ya ce kai kai a cire, har an lulluɓe shi, amma duk suka ce aka cire shi, aka kawo irin na dai mai irin na ainihin auduga farare fat guda uku aka yi mara. Abdullahi ya karɓi kayansa, tunda shi ya je ya siyo shi mai daraja, da ya gaba cire mai karɓi kayansa ya ce bari nema na yi likkafani da shi, tunda ya an fara sashi a jikin annabi, ni ma in sashi in samu albarkar jikin annabi. Da ƙarshe ya ce kai Allah bai yarda sa annabi ba, bai zaɓa masa ba, ni yanzu in sa ina. Shi ma ya je sai da shi ya raba kuɗin gabayin Allah ga talakawa, shi ma ya ƙi yadda ya sa. Duk karatun yana nan a cikin Sahihu Muslim. Dan Allah ana gane mun karanta. Shi ma ya ce kai an kai nazari, tunda ai da Allah da alheri ne da Allah ya zaɓa annabi, to tunda Allah bai zaɓa annabi, jama'a da haka jama'a suke gano abubuwa na addinin Allah. Da Allah ana ganewa, ai ni ma ba zan yadda ai mun likafani da shi ba, ya je sai da shi ya raba kuɗin ga talakawa. To amma kaga wannan tunda Allah ya yarda din, kaga ya halatta kenan. Da Allah ana ganewa, babu wanda ya tunanin a cire, ba wanda ya inkari, aka bashi ya halatta. Malam ya ce an Jafar bin Muhammadin an abihi Muhammad bin Ali ake nufi al-Baqir. Muhammad al-Baqir yana daga cikin manya-manyan tabi'ai, ahlul baiti ne, jikan sayyidina Ali ne. Ina fata ana ganewa. Aliyu nan Aliyu Zainul Abidin ake nufi, ba sayyidina Ali kai tsaye ba. Ana ce man Muhammad bin Ali al-Baqir tabi'i ne, ina fata an gane, ya ga sabon annabi da dama, kuma babban malami ne malam, ya rawaito hadisan annabi da dama rahimahullah. Annahu qala, ya ce allazi alhada lahada yalhadu kenan, wa alhada sai ka ce yulhidu, tunda akwai alif ya zama rubai.
Idan ka ce lahada yalhadu, zaka ce daidai yake da zahaba ya zahabu. Amma idan ka ce alhada sai ya zama yulhidu, tunda ruba'i ne. Ma'ana duk ruba'i fi'ili mudari'in nan, haruful mudari'a ɗin nan rufa ake mar. Kamar in ka ce azhaba din ne ma ka ce yuzhibu, zahaba ya zahabu, azhaba an samar alhamza da yake mata ta'addanci kenan. To a nan wajen sai ka ce yuzhibu, dan ka ce azhaba ya tafiyar da shi. In ka ce ya zahabu yana tafiya, amma azhaba ya tafi, yuzhibu yana tafiyar da shi kenan. To nan ma hakan yake, alhada yulhidu, ai idza hafara lahada, idan ya ainihin haka kabari na lahadu, wa huwa shaqqu, shine tsagi da ake yi tatal janibil qabali, a ƙarƙashin janibin alƙibla ake bi a rarake a rarake. An gane kabara Rasulullahi Abu Talha, ya ce Abu Talha ne, an gane sunansa Zaid bin Sahlin, an gane bin al-Aswadi al-Ansari an-Najjari, zawji Umm Muslimin, shine mijin Umm Muslimin, shine kaji, shine Allah ya sare man lahadin nan, shi wa Annabi Muhammad lahadu, mijin Umm Muslimin ne. Wallazi alqalqatifata, wanda ya sanya bargo, an gane gashi nan kisa'o, kaji abin da suka ce ko su ma fasara da suka yi, bargo ne lahu khamlun, ina fata an gane, yana da ɗan kamar ainihin cin baki haka, a neman cin baki. Hamlu wazanu falson alhudubu kenan mala. Kaji ya ce jam'in a ce qada'ifu shine jam'in katifa ko qudufun, ina fata an gane, yana da jam'i biyu. Yace shuqranu ne ya sanya wannan bargon ta hatahu ƙarƙashin Annabi, maula Rasulillah, bararan bawan Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala Ja'faru, a Ja'faru Sadiq shine danwa dan Muhammad al-Baqir, shi kuma Ja'faru Sadiq ake ce mar, shine balla, shine ƙara cewa wa akhbarani Ubaidullah bin Abi Rafi'in, ya ce kala, ya ce samitu Shuqrana, na ji Shuqrana ya kula yana cewa ana wallahi daratul qadifata, na rantse da Allah ne na sanya wannan bargon ta Rasulullah ƙarƙashin Annabi fil qabari, a kabari. Kana Shuqranu hina wadi'a Rasulullah, lokacin da aka sanya Annabi fi hufratihi, a raminsa, akhadha qadifatan, sai ya ɗauko wannan bargon, wa kana yalbasuha. Kai sa ake ce ma bargo, in katifa ce an ce Annabi yana lulluɓa ta, sai na ce ma ka daina fasara da katifa, amma lafazin kalmar katifa har yanzu haka ake cewa da Larabci, mu ma yasa muke cewa katifa. Wa kana, wannan bargon, kana yalbasuha, kaji ba, Annabi yana fa lulluɓa shi, wa yaftarishuha, yana kuma shimfiɗa shi ya kwanta a kai. Da Allah katifa za a yi lulluɓa ta? Sai yasa kaga ba za ka fasara da katifa ba irin manan nan tamu ta zahiri ta yanzu, har wani ya ɗauka katifa aka ɗauko katuwa aka samar. Da Allah ana ganewa? Sai yasa dole ka ce bargo, bargo, mayafi. Fada fana ha ma'ahu, to da shi aka binne ta tare da shi fil kabarin, a kabari. An gane ko? A wata ruwaya bata inganta ba, ita ce wannan da ya ce wallahi la yalbisuha ahadun ba'daka, wai sai ya ce wallahi ba wanda zai sa ta bayan ka. Fada fantu shine na binne ita nan, ka ja mallayi, babu shi a Musulun. An gane, Muhammadu Tubi ya tattauna akan wannan ƙarin kamar yadda ya zo a nan, dan Allah cewa iya wallahi daratul qatifata ta Rasulullahi fil qabri, kaji ya ce wallahi babu wanda zai sata, wato yana bakin ciki kenan ko yana bakin ciki. Malamai suka ce wannan lafazin bai inganta ba, dan Imam Muslim ma bai faɗa ba. Yanzu nan a nan ma ruwaya Imam Tirmidhi ya faɗa, a wata ruwaya ce wannan kage aka yi makaga mara aka yi, bai faɗa ba. Domin inda haka ne da duk abin da Annabi ya bari a duniya ya ɗauko a zuba mu a kabari. Domin Annabi ya bar abubuwa da dama da ya ɗan babbari, rigunansa, an gane, kayayyakinsa. Me yasa bai ce a ɗauko rigunansa ba su ma a sa kada wani ya sa? Ina ba ta an gane, suka ce ba haka ba ne, ka gane, kuma ba wani bakin ciki da ya ce don kada wani ya sa ta. To ai ba ita kadai bace Annabi ya mallaka, akwai abubuwa da ya mallaka, su rigunansa, an gane, su takalmansa, su menene, duk ya ɗebo su mana ya ce a zuba don kada wani ya sa. Da shi suka fara ba da hujja dan Allah suka, an gane, suka ce wannan kalmar bata inganta ba, ba daidai ba ne. Ana gane karatun da kyau ko? Gashi nan ga karatun ba. Qala al-jami'u afallah, jami'u afallahu ya ce sayati tadhifu hadhihi al-qissa, wannan kissa bata inganta ba. Da aka ce wai daga ƙarshe sai ya ce dan kada wani ya sa, ba na son wani ya sa wannan bargon ne, ba na son wani ya lulluɓe wannan bargon. Wannan kissa ƙarin da aka yi na mata ƙarin bata tabbata ba mala. Da Allah ana ganewa? Duk gashi nan ya kawo su asarani da'ifa ne, duk labarai ne wanda ba su inganta ba.
Hadisin nan na Shiqranu, malam ya ce hadisi ne gangariya. Akwai ayyuma guda biyar da suka fitar da wannan hadisin. Wa fil babi an Ibn Abbas, kai ya tabbata ma a babun nan daga Ibn Abbas ya faɗi irin wannan maganar, ga ta can. An Ibn Abbas, daga Ibn Abbas kale ya ce ju'ila fi qabr Rasulillahi qadifatun hamara'u. Waye yasa? Shine dai Shiqranu. Yace Shiqranu ya sanyawa, an sanyawa Annabi bargoja, an gane, fil kabari, a cikin kabarinsa. Kaji nan ya siffata mana ma ita katifar. To an gaya ma dai bargo za ka ringa cewa, ba katifa ba, tunda katifa ba za a yi lulluɓa ta ba, ko za a yi lulluɓa katifa? Bargo ne kawai mai kauri. Al-Iraqi ya ce Imam Tirmidhi bai, akwai wani ma an rawaito daga wajensa, an rawaito daga Jabir ma, wanda Imam Tirmidhi bai ambata ba. Kaga ya zama su biyu kenan, ga Ibn Abbas, ga Jabiru. Jabir ma ya rawaito, ya ce fursha fi kabarin Rasulillah, an shimfiɗa a kabarin Annabi shamlu kadifatin hamara'a, an gane da kyau ko, wato bargo mai kauri, hamara a ja, kana yalbasuha, da Annabi yana lulluɓa ta. Wani jigon Annabi yana sa ta kuma ya fita ya yawo da ita. To ita ɗin nan an sanya wa Annaba a ƙarƙashin sa. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Shuqranu, hadisin nan na Shuqranu hadisun hasanun garibun, hadisi ne hasanun garib. Warawa Aliyun ibn al-Madini, Ibn al-Madini ya rawaito an Usman bin Farqadin hadal hadisa, wannan hadisi. Wa zahiru, zahirin maganan nan, an gane, anna hakaza. Imamu Tirmidhi ya ce hadisin nan hasanun ne, ya ce malam hasanun ne inji Muhammadu al-Itibi, ya ce kuma inganta shi da ya na bashi daraja hasan huwal arjahu, shi ya farin jayi. Saboda me? Ya ce saboda hadisin Ibn Abbas ya yi supporting ɗinsa, shi ya ƙara inganta mana shi. Ga kuma hadisin Jabir ɗin can ma, shi ma ya ƙara inganta mana shi. To gashi nan a can ya kawo mana, ya ce wafil babu ko an Ibn Abbas, to shine ya kawo ruwayar gatama. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن شعبة عن أبي جمرة عن ابن عباس. Wannan isnadi ne ingantacce. Idan isnadin nan na Shuqranu, an gane, Imamu Tirmidhi ba ya ce garibun ba ne, ina nufin bai inganta ba, amma dai yana daraja hasan. Me yasa Imamu Tirmidhi ya inganta shi? Saboda hadisin Ibn Abbas. Hadisi na nan a cikin Sahihu Muslim. Yace an Ibn Abbas kale, ya ce ju'ila, an sanya, fi kabarin nabiyyi, a kabarin Annabi, kadifatun hamara'u, an sanya katifa ja, shine an sanya bargo ja a cikin kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mun ji kuma wanda ya sanya, an gane, shine wa? Shine Shuqranu. Wannan hadisi ne Ibn Abbas, Imamu Muslim ya fitar da shi, ruwayar da Imam Muslim ce ya fitar. Akwai ayyuma guda 11 da suka fitar da wannan ainihin wato ruwaya ta Ibn Abbas ɗin nan. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun. Ruwayar nan ta Ibn Abbas gangariya ce mala. Wa qad rawa Shu'ba, Shu'ba ya rawaito an Abi Hamzat al-Qassab, daga Abi Hamzat al-Qassab na, an gane, mai ainihin wato nama yake siyarwa. Wasu muhu Imran bin Abi Atayin, sunansa na gaskiya kenan. Warawa, an rawaito an Abi Jamrat ad-Dubai yuma, wasu muhu, shi kuma sunansa Nasr bin Imrana, wa kilahuma min ashabi Ibn Abbas. Abinda Imam Tirmidhi yake nufi a nan, akwai mutane masu lakabin wannan Abu Jamrata, wannan Abu Hamzata, ce kuma dukkan su ɗaliban Ibn Abbas ne. Karka ainihin wato cakuɗa Abu Hamzata, Abu Jamrata, an gane, eh, kuma dukkan su ɗaliban wato Ibn Abbas ne. Shine abin da yake so ya gaya ma. Wa qadaru ya an rawaito an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, annahu kariha, Ibn Abbas baya so an yulqa ta hatal mayyit fil qabri shay'un, a sa wani abu ƙarƙashin mamaci. Shi Ibn Abbas ya ce makaruhi ne, tunda dai Annabi ba shi ya ce a sa ba. Amma dai can abin da sa malamai suka ce su suka tafi akan ya inganta, akwai sabbai da yawa a wajen, amma ba wanda ya inkari, ba wanda ya ce, sai dai shi Ibn Abbas ya ce baya so. Wa ila hadha, akan kuma wannan karhancin, an gane, zahaba ba'du ahli ilmi, wasu mabuta ilimi sun tafi akan ra'ayin Ibn Abbas cewa makruhi ne shimfiɗa wani abu a ƙarƙashin mamaci. Za ga mafi yawa ba a yi ai, an gane, shimfiɗa wani abu a ƙarƙashin mamaci a kwantar da shi.
Ana ɗan sa ganye haka malam, irin da damunan nan.
Eh, a sa ɗan ganye, kaga wannan duk ba laifi ba ne, duk ba laifi ba ne. Malam ya ce eh
Inda ruwa, inda ruwa.
Eh, daman ba fi ba, daman inda ruwa. Malam ya ce to an yi saɓani a tsakanin malamai Wajen sanya tufafi a ƙarƙashin lahadu shine ko a ƙarƙashin kabari. To gashi nan mala shine ta kawo ma maganganun, ya ta kawo ma sabanin, ina fata an gane. Eh, ya ta kawo ma maganganun. Bari mu ji me zai ce daga ƙarshe. Malam yake cewa daga ƙarshe dai, ina fata an gane, gashi nan daga ƙarshe, wala hasilu, inji Muhammad al-Itubi, ya ce magana dai a dunkule, anna sawaba, maganar da tafi daidai, jawazu wada'i thawbi, ya halatta a sanya tufafi ta hatta mayyiti, ƙarƙashin mamaci. Wa qad zahaba ila hadha al-qawl, wanda ya tafi akan wannan magana al-imamu Abu Muhammad ibn Hazm, ya tafi akan wannan ra'ayi. Wa dunaka ibaratahu, ga yadda ya ce, ina fata an gane. Yace la ba sa mala masala, la ba sa, babu laifi a shimfiɗawa ainihin mamaci wani tufafi. Yace domin mun rawaito, an rawaito daga Ibn Abbasin, hadisi ne da ya tabbata, ya ce busu dafi qabla Rasulillahi kadifatun hamara'u, an shimfiɗawa annabi bargo ja ƙarƙashin kabarinsa. Yace kuma isnadi ne gangariya mai kyau malam. Wa hadha, ya ce wannan min jumlati ma yukusahu al-mayyit fi kafanihi, wannan kawai dai yana daga cikin jimlar irin tufafin da ake sawa mamaci a likkafani. A haka za a kaddara daman mamaci ba na samun likkafani ba, to shi ma wannan shimfiɗawar sai ka sa shi a cikin babin in sa wa mamaci likkafani. Yace wa qad taraka, an gane, wa qad taraka Allahu ta'ala hadha al-amala, ya ce Allah fa ya bar wannan aikin fi dafana Rasulillahi al-ma'sum minan nasi, yayin da za a binne annabin Allah wanda yake ma'asumi a cikin mutane, Allah fa ya bari. Walam yamna minhu, Allah fa bai sa, bai hana ba fa, dan da Allah baya so, an gane ko, da ba zai yadda ba. Kamar labarin da na ga muku dazu, da aka sa matufafi na alhariri mai santsi mai kyau, da Allah baya so ai an cire. To me yasa ya bar wannan? Wa fa'alahu hirata ahli al-ardi, kuma zababbun mutane a duniya sabban annabi su suka yi, domin da Shakarani ya ɗauko yasa daidai yake da sanyi, da sai su ce a Shakaranu zaro shi a wurgara, ce a ba mu yadda ba, da shi kenan. Tunda suka yadda aka yi, sai ce kenan. Fi zalikal waqti, ya ce bi ijma'in minhum, haɗo sabai da dama, ba wanda bai ji labari ba, balantana ga ce ai wurin su ban sani ba. Walam yunkiru ahadun minhum, babu wanda ya yi inkari daga cikin su. Walam yarid zalika al malikiyuna, ya ce Malikawa kuma duk da haka ba mu je sun yi magana akan wannan ba. Wahum yadda'una, kasan shi akwai raddi, akwai raddin masu takalidi. Yace na ji Malikawa ba su yi raddin wannan maganar ba. Wahum yadda'una, tare da cewa su suna da'awa a mafi kankantar komai sai su ce amala ahlul Madina, amala ahlul Madina, su aikin mutanen Madina. Gashi kuma a Madina aka yi wannan abu, an gane, sabon annabi sun yi amma mu je sun yi magana akai ba. Alhali wa qad taraku amalahum huna, gashi a nan wajen ba mu ji an ce suna aikatawa ba, ba mu ji mutanen Madina suna aikatawa ba, in an je kabari su rinka sa tufafi a kabarin mutum. Yace kuma tare da duk sabon annabi sun san haka an yi wa annabi, amma ya ba mu ji mutanen Madina suna aikata wannan aiki ba, su ce ai wa huwa min amali ahli Madina. Wa bi salati ala al-mayyit fil masjidi, tare da sun bar ma yin sallah ga mamaci a masallaci, yana ga cin abin da ba sa yi, tare kuma ita ma sunna ce ingantacciya. Nan raddi yake ba su da cewa yaya ba su irin sa tufafi a ƙarƙashin kabari ba, tare da cewa kuma suna cewa amal ahlul Madina, kuma duk mutanen Madina sabon annabi sun yadda da haka, sun yi ittifaqi. An gane wannan Ibn Hazm ne yake ba su raddi. A taƙaice Muhammadu Yutumi shi ma ya karkata akan wannan magana ta ainihin Ibn Hazm da cewa shi yana ganin ya halatta. Da Allah ana ganewa, eh lalle akwai wasu malaman da suna ganin ya halatta, ba hususiya ce ta annabi ba. Dan hususiya ce ta annabi, wasu sabon annabin da ba za su ce ya halatta yi ba. Da Allah ana ganewa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Nan za mu tsaya, babu ma ji a fita sawitul kuburi, idan Allah ya kaddara mana da rai da lafiya. Abinda muka karanta Allah ya sa mana albarka a ciki, Allah ya datar da mu.
Akwai wani kamfani da na ga yanzu mai bargo, na ga suna yin kit ɗin shi haka gaba ɗaya, ga likafanin da sabulu da Zamzam da turare.
Suke siyarwa?
Sun kwari, eh.
Ko?
Ga mai farinsa, ga mai kuma
Kalar ɗan ai tunda ka ce mai bargo, eh, dan nan korawa ne, eh, shi ne ya kirkiro wannan dabarar.
Ce ga na maza ga na mata.
Ya yi kyau.
A kwari na gan shi.
Ya yi kyau.
Yana da kyau haka mutane a ringa siya ana.
Paket paket kenan.
Eh, sai paket ɗinsa, sai dai kuma masalar wataƙila sun yanyanka shi ai, inda sun ce ga na maza ga na mata.
Shine. Mata, ga mai haske ga mai duhu.
Eh, abinda nake nufi, idan sun tsatsaga shi sun yi tsarin irin yadda ake An gane irin yadda bai inganta ba ka kuma an siya matsala ne.
Eh, dama irin wannan sai dai ko a siya ɗin a gani in za a yi supporting ɗinsu.
Yawwa, saboda in sun tsatsaga sun mar rigunan nan, sun mar riga, wataƙila har da wando, har da wannan, kaga sai a yi musu gyara.
Sai a iya tuntuɓar.
Yawwa, a tuntuɓe yawwa a gani da ka gani. Idan kuma a'a, sun yi shi normal irin wanda za a ce lafafai ne guda uku, sun tsaga shi, sun yi manya-manya guda uku suke zubawa.
Malam Muhammad
Eh, ai lalle dan unguwarsu ne, ai mai bargo dan unguwarsu ne. Kaji yana zuwa ma makaranta nan Madatai mai yin abin. To kaga aka tuntube shi zai iya gaya faɗi cewa irin wanda ya cancanta mu rinka saya ne bisa tsarin koyarwar Annabi, ko irin wanda in ka siya kuma sai ya zama ma matsala, irin tsarin yadda yake a garin ne, hadisin da bai inganta ba, ko ba haka ba ne? A yi riga, a yi wando, a yi rawani, a yi menene, kaga an ka caccala shi, idan ka zo zaka sa wani ba zai ishe shi ba. Amma irin wanda za a ce lafafai ne guda uku, an gane, manya-manya suka tsara, suka tsatsaga, aka yi tsarin da an zo kawai malam ba wani wahalar yadda za ka ɗinka, sai dai kawai a sa mamaci a shimfiɗa, a nannaɗe shi, a nannaɗe shi, tunda shi ne abin da ya tabbata ko idiraji da shawaransu. Kaga irin wannan ne shikenan. Ita macen an mata biyar ba matsala, tunda yanzu Imamul Itubi aka ga inganta mana hadisin Ummu Adiya. To in ana macen ne suka yi mata riga, suka yi mata ɗan kwali, suka yi mata zani da za a ɗaura a lulluɓa mata har guda biyar, wannan rinka sai ya halatta malam, wannan ya inganta. Amma eh shine din har da hijabi ma duk mun karanta, duk ya halatta wannan, tunda Muhammadu Itubi mun karanta kwanan nan ya bi diddigin hadisin Ummu Atiya da ta ce ainihin ita mun mata biyar, ita ya mace, sannan hadda ma himari da muka sa mata. In irin wannan tsarin suka yi na mata malam, sai mu ce a ci gaba da yi. Amma na maza suka yi irin wanda suka yi man riga ɗin nan suka kacaccala shi, to mun karanta mun kuma walaysa fihi qamisun wala sirwalo, ko ba haka ba ne, wala me, kaga duk wannan bai halatta ba. Eh, ba za a yi ba. Allah ya datar da mu, Allah ka jimci lamarin mu. Alaikum salam.
Wannan ɗan matashin nan da ake da ƙasa.
Eh, kaga suna yi.
Shine ban san kansa ba.
Eh, shi ma dai babu shi. To amma yanzu sai mu ce ya dan tabbata din kenan, tunda mun jance a dan sa da yawa za ga an dan yi wa mutum dan matashi dan ƙasa dan tattaro. Ni kana na sha cewa ku baje ta mala, ba ta da wani abu tunda babu nasimu mu ji ba. Amma nan kaga dai ya ce dan tufafi ko eh dan bargo aka sa aka dan lulluba aka dan sa a ciki. To wannan ne sai mu ce ya tabbata, tun daga wasu malaman sun tafi akai ya tabbata, shi Qur'ani ya tabbata akai, sabon annabi duk sun yi shiru, an gane. Amma ya ga sun ɗebo ƙasa, su fa masu yin kabarin ne, ba wani malami da ya ce su yi, sai su ɗan tattaro ƙasa sai su ma ɗan matashi, mun zuwa ɗan ɗora kan. To a ganin babu wani abu malam, na gane babu wani abu malam, za a iya bari wannan tunda dai ƙasa ce ba matashin suka gayyata ba. To kaga yanzu sun gayyaci matashin ma za mu iya cewa babu laifi. Da wannan hadisin in mun ɗan yi nazarin sa, da za a ɗan sa mutum bargo a ƙasa, aka ɗan samo matashi, aka ɗan sa da bargo da matashi aka sa. Eh, to mu tafi akan da bargo ne, mayafi ne aka lulluɓa mar a ciki, malam ya tabbata wannan, karka ce kuskure ne.
Ita katifa wannan wacce ake amfani da ita, ai kusan shekarun da ta zo ba shi da yawa. Da sai ta wane ne, ta rimi.
Ta rimin nan da shauransu. To aka ga ci gaba ne da nazari da rayuwa. Yasa na ce muku ita waccan katifar ta zamanin Annabi dai bargo ne mai kauri, ba wai katifa bargo tun da an ce yana lulluɓa shi, ba wai katifa ce irin wacce zaka hararo ko itta na kan nan tamu ba ita bace. Ya Allah ka yafe mana, Allah ka jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai marasa lafiyar mu da suke gida, akwai Malam Awwalu da shawaran marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke gida da wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ka inganta lafiyar mu. Akwai matafiyan mu, Allah ya dawo mana da su lafiya. Na ga Alhaji ma kwana biyu lafiya, kai zan tambaya Alhaji Muhammadu. A duk da haka dai ai ka kwana biyu, na ga wajen sati gaba ɗaya biyu bai zo.
Rana ita yau da ana hutu.
Eh.
Littafin sa aka ce.
Allah sarki, Allah sarki. To kuma wannan satin baya nan kenan. To Ubangiji Allah ya sa da lafiya. Eh, Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allah baka lafiya. Gashi Umar ma ya dan rabo, Allah ka bashi lafiya.